To masu sauraro, Free Tigil ta zo muku da cigaban labarin Auren Kwangila kashi na 16. Mun tsaya ne a inda a gida ma Ummi ta lura da yanayin shi, duk da idan ya je yakan fusge ya yi ta acting normal, amma da yake uwa uwa ce, ko ya ɗanta ya sauya, ko da ya subuce, wanda ya ɓoye mata sai ta gane. Ta sha tuntuɓan shi akan abin da yake damun shi, amma sai ya waske da gajiya ce ko ayyuka suka mishi yawa. Da yake su Ummi ma suna da labarin yaudarar da aka yi musu, yasa ta ganin kila duk akan maganar ce. Sai dai har kawo yanzu ba su taɓa sanin Saudat na aiki a kamfanin shi a matsayin sakatare ba, bari su san ita ce silar warwarewa wannan ƙulla-ƙullan ba. Don ko wannan tafiyar da suka yi, su a tunaninsu aiki ya tafi da matar shi, don haka ba su da masaniya akan komai bare su zargi komai. Yau Monday, zaune yake a kujerar shi mai jujjuyawa, hannayen shi har ɗaya ƙirjin shi, ya yi balancing a kujera, idanun shi a lumshe, sai jujjuyawa yake a kujerar kaɗan kaɗan. Sanye yake da suit, sai dai ta saman na rataye a jikin wani hanger da ke daga gefen ofis ɗin shi. Sai farar shirt da baƙaƙen baƙin wando da ya bari a jikin shi. Ganin kan shi kwance luf sai sheƙi yake. Kamar kullum yau ma tunaninta ɗaya da ya zame masa jiki yake. Dama da ka gan shi haka shi kaɗai ya yi zurfi a tunani, to ba kowa ke maƙale zuciyar shi ba sai ita. Tunaninta ke ɗebe mishi kewa, hotunanta ke sa shi farin ciki, don kullum yana maƙale da wayarta yana kallon hotunanta. Yanzu ma tunanin inda zai ganta yake, ko da yake ba za a ce bai san inda take ba, hasali ma ya fi kowa sanin inda zai same ta, sai dai baya tunanin zai iya binta har wajen. Ba zai iya binta har can ba, don a ganin shi hakan ba ƙaramin zub da mutunci ba ne. Kar ku yi tunanin soyayyar Saudat ta canza shi ko ya yi laushi, a'a. He still the proud of Ashraf da kuka sani. Har yanzu jin kanshi na nan. Ba don haka ba, da tuni ya bi ta har gidan Daddy ya dawo da ita. Amma ganin yake hakan ba ƙaramin zub da class ba ne. Yes, ya san yana son ta, amma hakan ba zai sa ya jawo wa kanshi raini ba. Shi yanzu kawai so yake ta dawo. Idan ya samu ta dawo, to komai zai tafi cikin sauƙi. Zai san yadda zai cusa mata soyayyar shi, yadda zai yi mata mummunan kamu. Ta ji duk duniya babu wanda take so sai shi. Shi kuma sai ya ɗan ja mata aji, sannan ya nuna mata ya fara santa. Haka ya ta wawwanawa a kujera, yana tsaka yana kwance, yana saka yana kwancewa akan yadda zai bullo ma al'amarin. Jin bubbugawar ƙofa ya sa shi ɗagowa yana kallon ƙofar ofis ɗin. Sake bubbugawa akai a karo na biyu, hakan ya sa shi jin guntun tsaki, don ya tsani a dame shi yana cikin tunanin, musamman ma irin wannan. "Yes, come in," ya faɗa cikin harsh voice, sannan ya jawo wata takarda yana kallo a fuska ɗaure. Murɗa handle ɗin ƙofar aka yi, sannan aka turo ta aka shigo, sannan aka mai da ƙofar aka rufe. Jin muryar Sadiq na sallama ya sa shi amsawa ƙasa-ƙasa, sannan ya ɗago da niyyar tambaye shi lafiya. Idanun shi ba sauka a ko ina ba sai cikin nata. Cik bugun zuciyar shi ya tsaya, jikin jinin jikin shi ya daina gudana, ya koma ƙasa, ko ƙifta idon ta baya yi. Cikin takunta wanda na yau ya fi na kullum ta ƙaraso gaban tebul ɗin shi. "May I?" Ta faɗa tana jan kujerar gaban tebul ɗin baya ta zauna ba tare ta jira jin kuma izini daga gare shi ba. Shi dai binta yake kawai da kallo without blinking. Maƙoshin shi ya ji ya bushe, babu yawu ko kaɗan. Bai taɓa sanin yayi missing ɗinta ba har haka ba sai yau da ya ganta. Bai taɓa jin abin da yake ji game da ita ba irin na yanzu. Ji yake kamar gwara lokacin da bai ganin ta. Ji yake kamar yana narkewa a hankali. Soyayyarta sai ƙara fusgar da zuciyar shi take. Zama ta yi ta ɗora ƙafa ɗaya bisa ɗaya, ita ma tana kallon shi. Sai take cikin doguwar riga net baƙa mai ɗan kamawa daga sama sai buɗewa daga ƙasa. Hannun rigar dogo ne har ƙwaurin hannu. Kasancewar ba a yi wa hannun lining ba ya sa farar fatarta ta yi reflecting ta cikin rigar ragar net ɗin. Kanta kuma naɗe da baƙin gyale sai iya kafaɗa, sai ƙaton sunglass da ta ƙwama ma fuska wanda ya kusan cinye rabin fuskarta. Ɗan guntun bakinta kuma ɗauke da dark red lipstick wanda ya ƙara mata kyau. "Have a seat, Alhaji." Maganar Sadiq ta katse Ashraf daga kallon ƙurallar da yake mata. Ya juyo don ganin da wa take. Alhaji Shamsu ya gani yana neman zama a kujerar da ke kusa da Saudat. Bin shi da kallo har ya zauna, sannan ya mai da kallon shi kan Saudat da ta haɗe gabas da yamma na fuskarta yana mata kallon rashin fahimta. Tsit ofis ɗin ya babu mai niyyar motsawa, kowa ya zuba ma ɗan uwan shi idanu kawai. Ganin sun kusan 5 minutes babu mai niyyar magana ya sa Sadiq da ke tsaye still a gefe ya ɗan yi gyaran murya ce, "You are highly welcome, Mr. and Miss Saudat Shamsu. Mr. and Miss Shamsu."
Ya faɗa cikin fara'a. Dawowa ya yi gefen Ashraf da har yanzu bai ɗauki ido a kansu ba, sannan ya ci gaba da cewa, "A kawo kofi ko drinks?" Murmushi Saudat ta ɗan saki tana kallon Sadiq. "No, mun gode da karramawa. Amma ba zama ya kawo mu ba bare a yi maganar refreshment. We are here for business." Ta faɗa tana mai da kallon ta kan Ashraf da ke kallon ta still. Zuciyar shi sai narkewa take a hankali, soyayya tana na hudawa tana shiga zuciyar shi. "Business?" in ji Sadiq cikin rashin fahimta. Sai kuma ya kalli Ashraf wanda alamu sun nuna bai ma san wane da ake soya ba. Mai da kallon shi akan sannan ya ce, "Okay, wannan wani irin business ne?" Wannan karan Alhaji Shamsu ne ya yi magana ce, "Ba business ba ne, ƙarshen business ne. Mun zo ne mu kawo ƙarshen business ɗin da ke tsakaninmu." Ya faɗa shi ma calmly. Gaban Sadiq ne ya faɗi. Dama ya zargi hakan tun da ya gansu. Dama abin da yake gudu kenan. Kallon Ashraf ya da har yanzu da yanzu Alhaji Shamsu yake kallo, wanda da alama shi ma ya ji abin da ya ce ɗin, don shi ma wani kallo yake mishi mai wuyar fassaruwa. Mai da kallon shi ya kuma yi ga su Saudat ya ce, "Ban fahimce ku ba, what do you mean by ƙarshen business? A tunanina business ɗaya ke gare mu." Katse ta Sadiq yayi da, "Yes, and that was aikinki a nan." Wani kallo ta jefe shi da shi. "That was then. I thought tun wancan satin na ajiye aiki. Da izinin wa? As far as I remember, ba mu sallame ki ba, kuma baki kawo resignation letter ba," in ji Sadiq wanda yanzu tsoron shi ɗaya rabuwarsa da Ashraf. Dan guntun murmushi ta sannan ta saka hannu a jaka ta fito wata takarda ta linke ta ɗora musu gaban su. "Here, gata resignation letter, na bar aiki." "But why? Me dalilin ki na hakan?" In ji Sadiq. Ashraf kau ba haka ba, Ashraf kuwa sai kasa kunne da yi. "Dole sai da dalili. A tunanina kamar yadda boss ke iya sallamar employee ɗin shi haka kawai, shi ma employee na iya barin aiki haka kawai. Yana da right ɗin hakan. Amma kin san baki ida one month ba, what about your salary?" Dariya ta ɗanyi tana sunna kai, "Salary? Me zan yi da shi?" Shiru Sadiq yana kallon ta. "I don't need your salary, mister. Saboda ba dan shi na fara aiki ba. You can keep it. Zai ƙara muku wani abu. Ni kam a'a. Ba mu cin gumin mutum. Salary ɗinki guminki ne, so mu ma babu amfanin da zai mana." Da daga kafaɗinta ta yi an "I don't care mana." Sannan ta mai da kallon ta kan Ashraf da ya zama kurma ƙarfi da yaji. "As I was saying, mun zo nan ne don ƙarshen business, I mean the contract." Kallon Daddy ta yi, shi kuma ya ɗora wani akwati saman tebul ɗin tare da buɗewa, sai ga kuɗaɗe rau dubu ɗaya ɗaya ne, bundle bundle. Bin kuɗaɗen Ashraf da Sadiq suka yi da kallo, kowanne da irin kalan bugun zuciyar shi. "Miss AA, a ranar irin ta yau wata guda da suka wuce na zo nan don neman taimako ka na rancen kuɗaɗe kimanin miliyan 30 a wajenka. Ka ce na je na dawo bayan kwanaki 2. Ranar da na dawo kuma ka sanar da ni za ka bani rancen, amma kana da sharaɗi." Dan dakatawa yana kallon Ashraf don ganin reaction ɗin shi. Sai gani ya still yana bin kuɗaɗen ne da kallo. Hakan ya sa shi ci gaba da cewa, "Sharaɗi shine na baka auren ɗiyata bisa sharaɗi babu abin da zai shiga tsakaninku na auratayya. Kan idan na maido kuɗinka za ka sakar min ita." Nan ma dakatawa yana kallon su. Sadiq sai zufa yake duk da sanyin AC ɗin office ɗin, shi kuma AA expressionless ne. Baka iya gane yanayin da yake ciki. Tura musu akwatin ya gaban shi ce, "Yau gashi na maido maka da kuɗaɗen ka, Miss AA. Dama wancan karan mu huɗu ne, ni, kai, Saudat, sai kai Mr. Sadiq. Now here is your money. Give me my daughter," ya faɗa yana tsare su da idanu. Ita ma Saudat su take kallon, zuciyarta na harbawa da sauri. Wannan ne ranar da ta daɗe tana dako, ranar da komai zai warware. Kallo ɗaya ta yi musu ta ga mamaki da firgici, duk da Ashraf bai nuna bata ba sosai. Dama haka take so. Ta yi taking ɗinsu in surprise. Ta yi musu don ba ka zata ba. Ta nuna musu ba da su suka dogara ba. Yau dai za ta rabu da ƙaya. Tunanin hakan ya hana ta bacci jiya, don a zaune ta kwana. Tana murna amma kuma tana samun faɗuwar gaba wanda bata san ko ta menene ba, kuma bata damu da shi ba. All she know is yau za ta rabu da alaƙaƙai and she glad is happening. A ɓangaren Sadiq kuma tashin hankali ne ƙarara a fuskar shi. Ta ya za su rabu yanzu? Saudat is the perfect lady for Ashraf. Ta dace da shi. Idan ta subuce mishi ya yi babban asara. Dama abin da yake gudu kenan. Da farko bai yi tunanin abin zai zama haka ba. Amma gashi abin na neman juye musu.
Kuɗaɗen ya ƙara kalla, sannan ya kalli Ashraf da har yanzu su yake kallo, fuska babu yabo babu fallasa. Amma shi kaɗai ya san badakalar da ke faruwa a zuciyar shi. Tsit kake jin ofis ɗin kamar babu abu mai rai a ciki. Wani irin shiru ke ratsa ofis ɗin, babu mai ko motsi bare a kai ga magana. Kallon kallo ake tsakanin juna, kowanne na jiran ɗan uwan shi ya motsa. Ganin shirin ya yawa yasa Alhaji Shamsu muskutawa kaɗan ya ce, "Ya kuka yi shiru?" Ya faɗa yana kallon Sadiq ne ya ƙarfin halin buɗe baki ya ce, "Abin ne ya zo mana a bazata, but at least da kun faɗa mana mun san da zuwan ku," ya faɗa cikin kame-kame. Murmushin manya Alhaji Shamsu ya saki sannan ya ce, "It still don't make difference. Duk ɗaya ne, da mu gaya muku kafin mu zo, da mu gaya muku yanzu, a ganina duk ɗaya ne, tunda a takardar contract ɗin ba mu yi yarjejeniyar sai mun fara faɗa muku ba idan za mu maido ku akwai." Ya faɗa yana tsare shi da idanu. Ajiyar zuciya Sadiq kawai ya sauke don bai san ta cewa ba kuma. Kallon Ashraf da tun da suka shigo kawo yanzu bai furta kalma ɗaya ba yayi, sannan ya buɗe bakin shi da ƙyar ce, "Sir, they are here for the end of the contract." Ya faɗa yana kallon shi yana son karantar shi, but she is blank. Shiru office ɗin ya sake ɗauka, duk idanun suka koma kan shi. Kowa na jiran reaction ɗin shi, yayin da shi ko ɗago kai bai ba, idanun shi har yanzu na kan akwatin gaban shi yana kallo, amma a baɗini zuciyar shi ta kusan gama tarwatsewa. Komai ganin shi yake kamar a mafarki. Ko da wasa bai taɓa kawo ran shi za su iya biyan kuɗaɗen nan nan kusa ba. Komai ya juya mishi baya, ya zama mishi a baibai. Rabuwa, rabuwa da Saudat, wannan shine abu na ƙarshe da zai zo mishi a rai. A da yake sanya rabuwarsu a tunanin shi, amma ban da yanzu, no way, ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai da suka fara kosawa da shirin sannan ya janye idanun shi akan akwatin da ya yi makori tun ɗazu, sannan ya ɗaga su ya zuba su a kansu. Wani kaifi ta ji idanun shi nashi sun yi mata, ga wani kwarjini na musamman da suka yi, don sai da jikinta ya amsa wannan kallon. Hakan ya sa ta saurin jan idanunta tana sauraron bugun zuciyarta da ya ƙara faruwa farat ɗaya. Kafe ta yi da sharp eyes ɗin shi babu ko kiftawa, wanda hakan ya sa ta jin ta a takure. Sadda idanunta ta yi ƙasa cikin zuciyarta tana gode wa Allah, ta sanya sunglass, babu wanda zai iya hango ƙwayar idanunta bare ya fuskanci halin da take ciki. A hankali ya motsa bakin shi kamar mai ciwon baki, sai idanun shi akan ta ce, "Ina son ganin ki," ya faɗa yana kafe ta da idanu. Kallon juna Saudat da Daddy suka yi, sannan suka maido duban su akan shi kuma. "Gani na? You mean yanzu baka gani na ne?" Ta faɗa tana kallon shi ta cikin glass ɗinta. Yanzu ma sai da ya kamar ba zai magana ba, sannan ya sake motsa bakin shi da ƙyar. "Alone," ya faɗa a taƙaice. Wani kululu ya tokare ta, me wannan gan yake nufi ne? Abin da ya kawo su daban, abin da yake faɗi daban, gashi sai wani shan kamshi yake kamar wanda ake tilastawa yi magana. "Alone kamar ya?" Ta faɗa tana ƙoƙarin danna ɓacin ranta, don yau ranar farin ciki ne gare ta, ranar da ta daɗe tana jiran isowarta, ranar da ta shanye wulaƙanci da cin mutunci saboda ita. Ba ta son mood ɗinta ya ɓaci don yau ranar farin cikinta ne. "Amin ke kaɗai za mu yi magana ne," ya faɗa yana kallonta. "Ka faɗi koma menene a nan ɗin, ina ji babu wani baƙon fuska a nan. Idan PA ɗin naka ne baka yarda da shi ba, kana iya sa shi ya fita," ta faɗa tana kauda idanunta daga facing ɗin shi. "Eh, zai fita, amma tare da wannan ma," ya faɗa yana nuna Alhaji Shamsu. Haushi ya kama ta, wai wannan daddyn nata ne wannan ma? "Kar ka damu, shi wannan ɗin is my backbone. Idan ba shi ba ne, ko me ka faɗa mini kamar shi ka faɗa ma, so feel free to say anything. Besides, ban ga abun long story ba anan. Wannan magana ce na signing da divorce. Ban ga abin tsayawa na wasting ɗin lokaci ba. As you can see, muna da ayyuka da yawa gabanmu wanda za mu yi attending. Can we please proceed with the signing, Mr. AA?" Ta faɗa tana jin kamar ta yi exploding ɗin haushi. Shiru ofis ɗin ya sake ɗauka, shi dai Sadiq na gefe yana kallon ikon Allah. Ba shi da ta cewa, don haka nashi idanu. Ɗora hannayen shi ya yi akan tebul ɗin, ya ɗan yi leaning forward, sannan ya ce, "Yes miss, ni ma bana so na ɓata miki precious time ɗinki, ni ma na ɓata nawa. All I ask is 5 minutes of your time and mine. Minti 5 kacal, zan komai sai ya wakana." Wai minti 5 ɗin ne? Wace magana ce dole sai mun keɓe? Katsaita da cewa, "Look miss, wannan office ne ba kasuwa ba, okay? Don't dey short on me. Wata 4 da suka wuce ke ɗaya kika zo signing ɗin contract ɗin. Daga ni sai ke, that the same procedure.
We gonna take 5 minutes kawai na tambaya, and after that sai a yi kuma menene, ya faɗa shi ma cikin faɗa, duk da wata zuciyar na kwabar shi akan ba haka ya kamata ya bi ba, amma girman kan shi ya hana shi sauraron ta. Saurat iya kulwa ta kulu, buɗe baki sai za ta yi magana Daddy ya damƙe hannunta, wanda hakan ya sa ta yin shiru, ta juyo tana kallon shi. Daga mata kai yayi a hankali alamun ta amince kawai, sannan ya mai da kallon shi ga Ashraf da ke musu wani irin kallo mai wuyar fassaruwa, ya ce, "5 minutes ko? Okay, mun baka. Mu da muka jira kusan 5 months, 5 minutes ba zai taɓa bamu matsala ba." Yana kaiwa nan ya miƙe tsaye a hankali, sannan ya kalli Saurat da kallo ɗaya za ka mata ka fuskanci ranta bai su wannan hukuncin ba. Ya ɗan yi mata murmushi sannan ya fita. Bishi da wani disgusting kallo Ashraf ya har ya fita, don ya tsane shi fiye da yadda yake tsammani. A duniya baya jin akwai wanda ya tsana sama da wannan mutumin. Sadiq ma bai jira komai ba ya nufi ƙofar fita yana addu'ar daidaito a tsakaninsu. Kasan zuciyar shi kuma faltake da takaicin Ashraf. Ya rasa wannan wani irin taurin kai ne. Shi a tunanin shi kwantar da kai zai yi ya ba su haƙuri a samu a warware komai ma, amma gani ya yi ma wani sabon wulaƙanci ya tsiro da shi da girman kai. Can gefen Alhaji ya zauna yana satan kallon shi, cikin zuciyar shi yana cewa, albasa ba ta halin ruwa ba. Shiru ofis ɗin ya sake ɗauka, babu wanda ke da niyyar magana a cikinsu. Ba yau suka fara keɓancewa su biyu a waje ɗaya ba, amma yau yanayin da suke ji ya sha bambam da na da. Duk sai suka zama speechless, babu mai ko motsi a tsakaninsu. Sun kusan cinye mintuna 2 a haka sannan Ashraf ya sauke ajiyar zuciya mai sauti, wanda hakan ya sa ta ɗago ta kalle shi. Sai gani ta yasa hannu ya ɗauki bundle ɗaya cikin kuɗaɗen yana ɗan jujjuyawa a hannun shi. Ɗagowa ya kalle ta still yana jujjuya kuɗin a hannun shi. Ita ko ta kau da idanunta tana jin ta duk a takure. "Sun cika," ya faɗa still idanun shi kanta. "Ka ƙirga," ta amsa a taƙaice without looking at him. Murmushin gefen baki ya wanda shi kaɗai ya san ya yi abin shi, yana mai da kuɗin cikin sauran, sannan ya kama zip ɗin jakar ya zuge. "Why the sudden change? Me yasa baki gaya min ba?" Ya tambaye ta yana maido duban shi akan ta. Kalar rashin fahimta ta yi mishi, wanda shi ma bai san tana yi ba saboda glass ɗinta da ya kare mata idanu. "I said why? You should have tell me," ya faɗa calmly. "Tell you? Me yasa sai na gaya maka?" ta faɗa tana mishi wani kallo. Ajiyar zuciya ya saki sannan ya ce, "Okay, firstly, ina son miki godiya akan abin da kika yi mana. That show you are royal." Mera baki ta yi tana yatsuna fuska. "Me kenan? I don't get you." Murmushin gefen baki ya sake yi sannan ya ce, "Kin taimaki al'umma da dama, da waɗanda suka yi mawa a farko, da mu da ma waɗanda za su sake yi mawa nan gaba da asirinsu bai tonu ba. Thank you." Ta baki ta ƙara idan ita ba wannan take ba. "It's okay. Besides, ni dan Allah ne, ba don a yi appreciating ɗina ba. Now back to business," ta faɗa cikin ƙosawa da maganganun shi. Tsayawa yana kallon ta yana tunanin dama har haka ta tsane shi. A ƙagare take ma ya sauwaƙe mata, don alamu sun nuna a matse take. Zaman nan ma da maganar da suke yi kamar an matsa mata ne. Kallo ɗaya za ka yi mata ka hango ƙerar take mishi, wanda hakan ya ƙara sake mishi gwiwa. Ji yake kamar ya zube a gaban ta ta bata haƙuri har ta haƙura su zauna tare cikin aminci da soyayya, amma ba zai iya ba. Kar Allah ya gwada mishi ranar da zai zube a gaban mace yana bata haƙuri. Ba zai ma iya misalta kanshi a wannan yanayin ba. "Okay, back to business," ya faɗa yana koma ya jingina da kujerar shi yana kallanta. "Now, me kake so?" ya tambaya yana bin kyakkyawar fuskarta da kallo kamar ya samu mirror. Me nake so? Ka fi ni sanin abin da nake so, ta faɗa cikin ɓacin rai, ganin kamar neman raina mata hankali yake. "A tunanina za ku bari har sai mun cika 6 months sannan mu warware komai. Don't forget, yanzu dududu watan mu 3 da aure. Me kike tunanin duniya za ta faɗa akan mu?" Ya faɗa shi ma yana mamakin kanshi na maganar da ya. Kallon mamaki Saurat ta tsaya tana mishi. "Me duniya za ta ce? Ina ruwana da abin da duniya za ta ce? It's my life, miss." "Yes, it's your life. Babu wanda zai yi questioning ɗinki, amma mami fa? Me za ki ce mata idan kin koma gida bayan watanni 3 a matsayin bazawara?" To sai maganar ta da ki Saurat har sai da hakan ya nuna a yanayinta. Ganin hakan ya sa shi ɗorawa da, "Yes. In so samu ne mu rabu ɗin, kowa ya kama gaban shi, kowa ma ya huta. Amma me za ki gaya ma mami? Don't forget bata san komai ba game da wannan auren ba. Ya za ta ji idan labari ya riske ta na kin fito bayan watanni 3 da aurenki? Wani dalili za ki faɗa mata ya raba mu?" Ya faɗa yana kallon yadda yanayinta ke ƙara canzawa. "Don't worry, na san me zan gaya mata. Wannan ba damuwarka ba ce," ta faɗa trying to be firm. "Me za ki faɗa mata? Cewa daman auren contract ne auren mu?
Wannan bai shafe ka ba, uwa ta ce ba taka ba, babu abin da ya shafe ka. Ni ko ya shafa, miss. Me zan faɗa wa Ummi idan muka rabu? Me zan ce shine silar rabuwar mu? Ya faɗa trying to convince her. Look, mu bar wannan maganar, contract ne ya haɗa mu, kuma shi zai raba mu. Babu ruwan wani da abin da zai faɗa don gamsar da mahaifiyar shi. Besides, aure nawa aka yi? Normal aure, amma ba su 3 months ɗin ba auren ya rabu. Mutuwar auren mu a yanzu ba wani abu ba ne, it's normal. Kana iya gaya mata duk abin da ka ga dama. I don't care, ta faɗa firmly. Sa harshe ya lashi ƙasan leɓen shi, ya tsaya yana kallon ta, ganin tarkon shi bai samu ɗauruwa ba. Amma kin san mutuwar aure sai da dalili? Wani dalili zan bayar na rabuwa da ke? Dalili? Dama sai da wani dalili? A tunanin na kafi kowa sanin dalilin haɗuwar mu shi zai zama silar rabuwar mu. Amma wannan ba hujja ba ce da za mu rabu haka kawai. Dole sai an samu kwakwarar dalili. Tsayawa ta sauraro tana kallon shi. What are you driving at, wai? Ta tambaya tana kallon shi unbelieving. Jan kujerar yayi da baya, sannan ya miƙe tsaye ya nufi window ɗin ofis ɗin da labule ke buɗe, ya tsaya yana kallon waje, hannun shi aljihu, ita ko sai bin shi take da idanu. Duk da auren mu ba normal aure ba ne, auren yarjejeniya ne, hakan bai hana a sa shi a jerin aure ba, saboda shi ma shafa mishi fatiha aka yi, kuma igiyoyin nan uku akwai su a tsakaninmu, don haka shi ma aure ne, kuma yana cikin auren da Allah ya faɗa cikin Suratul Talaq, inda Allah Subhanahu wata'ala ya hani da saki ba tare da ƙwaƙwaran hujja ba bayyananniya. Saki yana ɗaya daga cikin abin da Allah bai so, wanda a wata ruwayar ma cewa ake idan aure ya rabu al'arshi girgiza take saboda girman abun, ko da kuwa akwai ƙwaƙwaran dalili, bare wannan wanda bai kai hujjar da za mu fake da ita ba mu saba wa mahaliccinmu. Idan muka yi hakan, me za mu ci wa mahaliccinmu? Da me za mu kare kanmu? Saurat da ta yi mutuwar zaune tun da ya fara magana kasa cewa komai ta yi. Wa me ke shirin faruwa ne? Me ya kawo wannan maganar kuma? A tunanina ina zuwa yanzu sun mance da sun wuce wurin, amma sai bullowa yake da abubuwa daban-daban. Look AA, kuma menene? Me ya kawo duk wannan wa'azin? Oh, dama duk ka san da wannan ba, duk ka san da wannan ka kirkiro maganar auren tun farko? Ina jin kanka ka baro shi? Ba wani ba, ina ilimin, ina sani a lokacin? Ko sai daga baya duk ka san waɗannan? You force me into this marriage, kuma yanzu ka fara gaya min story? No way, ba zan taɓa zama da kai ba a matsayin miji. Are you not ashamed? Just listen to yourself. Ba zai taɓa yiwuwa ba, kana ji? I can't even stand you. Bana jure zama na tsayin lokaci wuri ɗaya da kai. Shine kake min maganar zaman aure? Are you kidding me? Look, gwara ka bar wannan gwalagwalan naka and face the reality. This is just business and da zai ƙare ne a business, so wa'azinka ba zai ƙare ni da komai ba. Ka adana abinka, zai fi maka amfani, malam, ta faɗa cikin huci. Juyawa yana kallonta tunda ta fara har ta kai aya. Takawa ya cikin takun shi har ya iso gabanta inda take zaune yana kallonta. And who told you ni ma so nake na ci gaba da zama da ke? I have no option ne. Abinda na sani shine ba zan ƙara tafka sabo ba kamar yadda ne a baya. Ba zan sake ki ba ba tare da wata ƙwaƙwarar hujja ba. Final. Miƙewa tsaye Saurat ta ta bi ba shirin. What? Ta faɗa tana zare tabarau ɗinta. Jikinta har rawa rawa yake yi saboda tashin hankali. Look, are you okay? What did you mean by ba za ka sake ni ba? Me kake nufi? Na zauna da wanda duk duniya babu wanda na tsana kamar shi? No way, ta faɗa cikin ƙaraji, tashin hankali ƙarara a fuskarta. Kalmar tsanar da ta ambata ba ƙaramin dukan shi ta yi ba, hakan ya sa ya ɗago idanun shi da suka fara canza launi, shi ma ya zuba mata. Ni kuma ba zan sake ki ba, no way, ya faɗa yana cikin ɓacin rai. Kallo ta bi shi da shi na yan da i'u, sannan ta saki wata bushasshiyar dariya wanda daga ji iyakar ta fatar baki. Wallahi kayi kaɗan Ashraf, baka isa ba, dole ne ka sake ni, sai ka sake ni wallahi. Ni kuma ba zan sake ki ba. Aure yanzu aka fara shi, sai ki sani sakin kiɗan, shi ma ya faɗa a tsawace. I hate you, you brat. I hate you, ta faɗa cikin ƙaraji, hawaye na ɓalle mata. Sai kuma ta fara ɗaukan files ɗin table ɗin tana jifan shi da su kamar sabuwar kamu, tana nanata "I hate you" ɗin cikin kuka sosai. Bai kare kanshi ba, haka ya tsaya yana kallon ta, zuciyar shi na bleeding. Duk kalma ɗaya na "I hate you" jin shi yake kamar sukar wuƙa a zuciyar shi. Sai da ta gama watsar da kayan tebul ɗin sannan ta dawo kan shi tana dukan shi da hannu, tana kuka sosai, sai nanata kalmar ta tsane shi take. Sakin jikin shi yana tana dukan shi yana kallon ta, yana jin kamar zuciyar shi Za ta tarwatse. Ji yake ina ma zai iya yin kuka da yayi ya rage raɗaɗin da yake ji a zuciya. Ganin abin nata ba na ƙarewa bane ya sa shi kamo kanta, yayi locking ɗin labbansu waje ɗaya, ya shiga bata the hottest kiss ever. Waro dukkan idanunta ta yi kamar za su faɗo daga socket ɗinsu tana karɓar the shock of her life. Jikinta ya mutu nan take kamar wanda aka zare laka. Ta yi baya-baya za ta faɗi, ya sa hannu ɗaya ya tarbo ta ta ƙugu, ya sake manna ta a jikin shi, yana kissing ɗinta kamar kura ta samu nama, jikin shi har rawa-rawa yake. Sun kai minti 1 a haka, Saudat kan ba ta iya misalta yanayin da take ciki don ba ta ma cikin hayyacinta. Ashraf kan wani irin yanayi ya tsinci kanshi, having the extra soft lip of the love of his life in his mouth is undescribable. Kissing ɗinta yake yana licking kamar ya samu tamtam, shi kan shi ya fara fita a hayyacin shi. Hankali ya fara cire bakin shi daga nata, yana kallon fuskarta da ɗaya da ya koma ja kamar tumatur. Kallon juna suke suna sauke numfashi a hankali tare kamar wanda suka yi wasan tsere. Dukansu sun kasa yarda da abin da ya faru yanzu. Kallon juna suka ci gaba da yi, kowa na ƙoƙarin daidaita numfashin shi. Sarah ta kasa yarda da abin da ya faru yanzu. She can't believe yau ta samu first kiss ɗinta, kuma da wanda duk duniya babu wanda ta tsana kamar shi. Wani ihu ta fasa mai mugun ƙara wanda sai da Ashraf ya sake ta babu shiri. Ja da baya ce ta mannu da bango tana ƙara fasa wani ƙarar wanda ya fi na farko, jikinta sai ɓari yake. Nufo ta Ashraf ya da ya yi mata magana, amma ganin ya tunkaro ta yasa ta ta ƙarƙarewa ta fasa wata ƙarar wanda sai da ya toshe kunnuwan shi. Bangon ƙofar ofis ɗin aka Alhaji ya faɗo ciki kamar an jefo shi, Sadiq biye da shi, dukansu a gigice da alamun ihun ta suka ji suka shigo. Ganin sa da suka yi manne da bango tana ta ihu, shi kuma Ashraf na daga can gefe hannayen shi daɗe da kunnuwa. Da sauri Alhaji ya nufi Saudat ya riƙo ta. Jin an riƙo ta yasa ta fasa wata ƙarar tana ƙanƙame jikinta cikin fita hayyaci. "Shalele, Shalele, ni ne, me ya faru? Open your eyes and look at me. Daddy ne, open your eyes and look at me," in ji Alhaji yana riƙe ta gamgam ganin yadda take kiciniyar ƙwacewa. "Shalele, listen to me, Daddy ne. Please look at me," ya faɗa yana rungume ta. Jin kamar muryar Daddy ya sa ta ɗagowa ta dube shi, ganin shi ne ɗin ya sa ta ƙara ƙanƙame shi tana kuka kamar za ta shige jikin shi. "Take me out, Dad, ka fita da ni daga nan," ta faɗa cikin gunjin kuka. "Shalele, please Dad, take me out," ta faɗa tana ƙara ƙanƙame shi. Okay, in ji Daddy da duk ya rikice suka nufi ƙofar, still tana maƙale da shi, sannan ya buɗe suka fita. Bin shi da kallo suka yi har suka fita, sannan a hankali Sadiq ya juyo yana kallon Ashraf kallon tuhuma. Shi ko Ashraf cizon labban shi na ƙasa yayi yana rintsa idanun shi da ƙarfi, zuciyar shi na mishi wani irin zafi. "Me kai mata?" in ji Sadiq yana ci gaba da jifan shi da kallon tuhuma. Buɗe idanun shi da suka rine yayi yana sauke numfashi mai nauyi har kana iya ganin yadda ƙirjin shi ke sama da ƙasa ta cikin rigar jikin shi. Ji yake ina ma zai iya kuka kamar yadda ya ga Saudat na yi, ya san ko babu komai zai ji ɗan sauƙi sauƙi a zuciyar shi. Ya san yanzu bai da wani chance kuma, maimakon ya gyara abubuwa gashi ya ida lalata su. "Na ce what did you do to her?" In ji Sadiq yana cusowa yana matsowa gaban shi. Juya mishi baya Ashraf yayi tare da dafa desk da hannu biyu, yana jin kamar ya ɗauke Sadiq da mari, don da ya san yadda yake ji da ba zai ma fara tanka mishi ba. Abin da ya ba Sadiq haushi, ganin magana yake mishi amma ya wani juya mishi baya. Hakan ya sa shi juyo shi da ƙarfi yana cewa, "I'm talking to you, jerk." Bai ƙarasa maganar bai ji an shaƙe shi, kafin ya san me ke faruwa har ya manna shi da bango, still shaƙe da wuyan shi sai huci yake. Waro idanun Sadiq yana kallon shi, not believing what is happening. Sai ƙoƙarin ƙwatar kan shi yake amma ya kasa. Har yanzu ƙirjin shi sama da ƙasa yake, sai motsa bakin shi yake, amma wani abu da ya toshe mishi maƙoshi ya ƙi barin magana ta fito. "She's my wife," ya faɗa da ɗaɗɗaya kamar mai cutar asma. Kusan toshi yayi har yana kusan haɗe fuskar su. "So fuck off," ya faɗa yana sakin shi, sannan ya ja da baya yana dafe gefen ƙirjin shi da yake ji kamar ana hura mishi wuta a wajen, sannan ya juya ya fita cikin sassarfa. Sulalewa Sadiq yana zama ƙasa yana murza wuyan shi don ba ƙarya ya shaƙu, sai jujjuya wuyan shi yake don jin shi yake kamar ba nashi ba. Kasa gane kan Saudat Daddy yayi, don tun da suka fito take kuka kamar ranta zai fita. Duk inda suka gifta sai an bi su da kallo. Da ƙyar ya samu suka isa motar su, ya buɗe ɓangaren mai zaman banza ya tura ta ta zauna, sannan ya rufe shi ma cikin sauri ya zagayo ya shiga mazaunin direba ya nufo ya tada motar ya riba suka fita daga kamfani ɗin gaba ɗaya. Akan hanyar ma bata bar kuka ba, muryanta har ya fara shaƙewa, baƙin ciki da take ciki ba zai taɓa misaltuwa ba.
Bakinta sai zugi yake, don ba ƙarya ya sha tsotsa. Duk zugi ɗaya da zai yi, sai ya tuna mata da abin da ya faru. Sai ya tuna mata she just kiss her worst enemy. Hakan ba ƙaramin tsima ta yake ba. Hakan yasa ta kasa tsayi da kukanta duk rarrashi da magiyar da Daddy ke yi mata. To masu sauraro, a nan zan tsaya saboda kasancewar lokaci. Mu haɗu a kashi na 17. Kar ku manta ku danna muna subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. Talk free to get. Na gode.